أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum. 'Yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allah yau ƙarfe 10 za mu zo saboda amsa tambayoyi, tambayar da 'yan uwa suka yi ta yi a wancan karatu da muka yi kan maganan shika na wanda yake acting film, in ya saki mace shikan zai koma kan wai matarsa. To wannan dai mun riga mun kawo dalilai, mun kawo hujjoji, ko mun kawo fatawan Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu cewa matarsa ta gida ba ta inda shika zai same ta. Saboda tun farko ta'arifin shika yana da rukunai guda uku. Akwai almutalliq, akwai almutallaqa, akwai asiga. Su ne rukunan shika kamar yadda kowa ya sani. Dole ya zama akwai wanda zai shika, ba a taɓa shika ba wanda ya yi shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, dole ya zama akwai matar da ta aka shika. Mutum bai sake babu, sai in akwai. Na uku, sigan shikan. Duka waɗannan abun dubawa ne. To kaga in an ce akwai mutalliq, mai shika miji kenan, almutallaka matar da aka saki, ba aka sakin matan wani, ba aka sakin matan da ba matanka ba, tunda daman tun farko ya baka ita har banan ta naka saki. Kuma akwai siga. To dole ne ba taɓa magana ba ma'ana ba. To wannan kenan a taƙaice, mun gama da wancan. Yau kamar yadda muka faɗi cewa magana ce babba, ina hukuncin mutumin da ya saki mata, matarsa ce ya shiga fim da ita, da shi da ita suna fim, kuma a fim ɗin mata fito a matarsa, sai kuma a cikin fim ɗin dama akwai inda a script an riga an, wato shi script writer wanda ya rubuta labarin, wanda ya kirkiri labarin, dama a daidai wurin shi actor zai ce ya saki matar, kuma matarsa ce ta aure, amma a fim ya sake ta. Me hukunci wannan shika, lura da hadisin da muka karanta a baya, wato a karatunmu na baya, hadisin Imam Malik wanda ya zo cikin Muwaɗɗa cewa salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, abubuwa guda uku gaskensu gaske ne, wasansu ma gaske ne. At-talaqu wal an-nikahu wa talaqu wal itaq wal itq. A riwayan Imam Abu Dawud da Sijistani da Imam Tirmizi a cikin Sunan da Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, su sun rawaito cewa wato bayan cewa salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, annikahu wal itqu, sai ce war raja'a. Su a nasu riwayan, wato da dawo da macen, cewa ya dawo da ita ko da wasa ce, na maida ki, bayan ya sake ta ta koma. Kuma wannan hadisi Imamu Tirmizi bayan ya rawaito shi a ƙasa yake cewa wal amalu inda ahlil ilmi wal alamu alaihi inda ahlil ilmi min as-sahabati aw kama qala, wato ahlil ilmi min as-sahaba har zuwa yanzu kenan, har zuwa lokacin da shi Tirmizi ke rubutu, cewa wannan hadisi malaman ilimi a kansa suke tun daga zamanin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi har yanzu. Tare da hadisin bai kuɓuta daga illoli ba a hakan, akwai waɗanda suka soki ɗaya daga cikin ruwatu na sanadin cewa wannan ya ce Imamu Zahabi ya ce fihi linun, wato Abdurrahman a cikin ruwatu na hadisin. Whatever, Tare da Tirmizi ya ce ana aiki da hadisin a matsayin hadisi, kuma Muwaɗɗa Malik ya rawaito shi har an kawo sharhi, malaman sharhi sun faɗa. To, ba hadisin bai da wani matsala ta illa sosai, tare da akwai rawin da waɗansu ma, kaman waɗansu cikin malaman hadisi suka ce munkarin hadisi ne shi, amma da yawancin malaman hadisi a wurinsu hadisin bai da matsala sosai, tunda rawin ba ittifaki kan rauninsa ba, ba kaman wato waɗansu kamar irin su waɗansu cikin ruwatun kaga an samu ijima'i kan rauninsu. Wannan ba shine matsalar ba. Cewa mushkilan shine mutum, tunda a baya muna magana mutum ya saki matan da ta fito a matansa ne a fim, wanda shi wannan bai da wani matsala sosai, tunda sai an tambaye shi wa ya saka wannan ko na gida. In ya ce wannan ya saka, wannan dama ba matarsa ba ce. To na gida ta saku, ita yake nufi, shine ake so a tambaya da wa yake magana. Ai ko matansa huɗu ne ya ce na sake ki, sai an tambaye shi wacce kake nufi ka saka. Ko mata biyu ne, in ya dube su ce na sake ki, kaga ba a fim ba ne, sai an ce wacce kake nufi. Barantana ko wacce ya kalla ce na sake kin ba matarsa ba ce. Ko matansa ne, in wuri ɗaya tame su a tare, bai nuna ɗaya ba, bai nuna yatsa ba, bai ce na sake ki kawai, bai kalli kowa cikin su ba, sai an tambaye shi wacce ka saka a ciki, sannan ya faɗa. Kaga na san ma kenan na auren ana buƙata ya bayani. Ina ga kuma wanda ma ba nasa ba, ai bata ma taso ba, ba ma mahaɗa. Tunda dole a tambaye shi na gida ka saki ko na fim. Na fim daman ba matarsa ba ce. Kamar yadda na faɗa, ko ba a fim ba ne, ko matansa ne ya ce na saki matana, matana ce guda ɗaya, to dole sai an tambaya a ji a matan wacce ya saka a ciki, ya saki, ya yi bayani. To barantana kuma na fim wanda ma ba matarsa ba, shi ma dole a tambaye shi ya yi bayani. In ya ce na fim ne, kaga na fim ne. To amma inda maganar take na hukuncin mutum, kamar yadda muka faɗi, da matar ya shiga fim fa, ita ma matan actress ce, shi kuma actor ne, shi actor ne, matarsa actress, suke cikin fim, ta fito kuma a matarsa a fim ɗin. Kuma a script da aka ba su, a ciki akwai inda tabbas zai ce matan ya sake ta a cikin fim ɗin. Ya kuma faɗa a fim ɗin ya ce ya sake ta, kuma matarsa ce ta aure. Amma ba wai ya yi niyan sakanta ba ne, a'a, a fim ɗin ne, kamar yadda na faɗa, tun da mun san script ne wani zai zauna ya rubuta. Da farko wani zai ƙirƙiri labari, script writer ya tsaya ya rubuta labarin, a gyaggyara shi yadda zai dace da fim. Sannan a samu aktocin da su zo su yi acting out wannan script ɗin. Da farko kafin a yi magana muna buƙatar mu tambaya menene fim, me kuma ta'arifin shika, me ta'arifin fim. Ba ka ba da hukunci abin da baka yi ta'arifinsa, ma'ana ka yi defining ɗin shi. In babu proper definition na abu, ba za a san shi har a san cewa wani hukunci za a ba da ba. Dole a yi ta'arifin menene shika, a yi ta'arifin menene fim, sannan ne fatawa za ta fito fili. Ba a ba da fatawa ba a yi ta'arifin abu ba. Dole a yi ta'arifinsa tukunna. Don me? Don a san cewa kan me za a ba da fatawa. Mun sani shika dai shine lafzu talaq, lafazi na shika, wato a samu mutum ya itlaqin, itlaqu lafzi talaq ala zauja. Dole kuma lafazin ya zama, zai iya zama a rubutu, zai iya zama furtawa. Wato itlaqin zauji lafza talaqi ala zauja, miji ya furta kalmar shika akan matarsa, shine shika. To lafazin dole ya zama, imma ya zama sarihi, imma ya zama mubhami, imma ya zama kinaya. Misali, in ya zama al-lafzu sarih, lafazi ne wato wanda ke unequivocal pronouncement, shine al-lafzu sarih, ya zama unequivocal.
Wato da Hausa ban san lafazi dalla-dalla, filla-filla, ya zama lafazin filla-filla ya fito ya ambaci maganar shika, babu wani kwana-kwana. Kuma lafazin nan wanda ya furta yana da igiyan shika a hannunsa, shari'a tabbas yana da daman ya saki matarsa ce. Sannan kuma ya zama akan matansa ya furta lafazin. Wannan kuma ya zama kan matarsa ya furta shikan, ba matan wani ba. Kuma har yanzu wala yunaffazu, ba a tabbatar da shikan yaro in sun saka. Wannan duk cikin tarifin shikan ne kai mu ga wannan maganganu. To, idan ya zama dole shika, idan ya zama shika lafazi ne da mutum zai furta wanda yake unequivocal pronouncement of the divorce, ya zama ya furta lafazin shika akan ita matar da kuma zai saka. Idan ya yi wannan ɗin kuma sannan ya zama ya furta akan matar. To a nan wurin ya zama kuma me da ya furta lafazin akan ta ya furta. So idan mun koma kan fim, shi ma yana buƙata. Ok, insha Allah. Noted. Idan ya furta, ya zama kuma ya furta kalmar shikan, ga wani ɗan uwa yana fassara mu unequivocal cewa ƙarara. Gaskiya ne, ƙarara shine kalmar da ya shige mun duhu, wato furta kalmar shika ɗin ƙarara, wato shine al-lafzu sarih da Larabci. To anyway, wannan shine abin da ake kira shika. To shi kuma fim, shi ma ya kamata a yi ta'arifinsa a ji menene, me ake kira da fim misali. Fim dai duk da ba wai ba fanni na ba ne, ba na san shi ba ne, amma dai abin da masana abin suke ta'arifinsa cewa labari ne ƙirƙirarre, wannan kuma kowa ya san haka ne. Fim labari ne mene? Ƙirƙirarren labari, ba wanda ya faru da gaske ba. Ta yiwu ma ya faru da gaske, amma labari ne aka ƙirƙira, yawanci ƙirƙiransa ake yi. In an ƙirƙira, a samu script writer ya rubuta, in ya rubuta, sannan a samu director, sannan a fito da, in an fito da roles na yadda za a sanar da waɗannan labarai. Okay. Yadda za a fitar da waɗannan labarai, in an fidda labarin, sai a fidda roles, ma'ana rawar da kowa zai taka wajen bayyana wannan labarin, abin da ya faru. Idan an fitar, sai a je a nemo waɗanda suke characters, wato aktoci kenan, waɗanda su za su zo su yi interpreting wannan roles ɗin, su fassara wa jama'a wannan labari a aikace. Kaga dai rayuwar waɗansu ne can daban, aka kira waɗansu su karanta jama'a labarin a screen, akan kwalin, akan akwatin talabijin ɗinsu. To, wannan kenan. To in ya zama hakan ne, ya zama kenan wato tun farko labari ne suke badawa su masu fim, ba abin da ya faru da su ba ne, a'a, labari suke badawa na Na wani abin da ya faru da waɗansu. Wato muhakati ne. Ana ce masa da Larabci muhakati, wato labari suke kwaikwaya na abin da ya faru da waɗansu, su kuma suke ba da labarin a aikace. Duk abin da ɗan fim ke faɗi a cikin fim, yana faɗin abin da wani ya faɗa cikin rubutun labari, ba yana faɗi abin da shi yake faɗi ba ne. Zan nanata, duk abin da ɗan fim yake a fim ko yake faɗi ko yake aikatawa, labari ne rubutacce aka bashi ya karanta. Da ya karanta labarin, sai yake so ya ba da labarin a aikace. To wajen ba da labarin a aikace, shi ne ke mai da abin da wani a cikin labarin yake faɗi. A taƙaice fim labari ne ake ba wa jama'a. Labarin kuma an fi so a gan shi a aikace, ya fi nishaɗantarwa. Sai aka nemo characters suka zo a matsayin aktoci, su zo su riƙa interpreting roles. Shi actor role interpreter ne. Role interpreter ne, yana interpreting role ne na kowane character a cikin labarin. Abin da yake kenan. Da haka kenan ba rayuwarsa yake ba, rayuwar wani yake yi. In ya faɗi magana, yana kwaikwayon abin da wani ya faɗa ne a labarin da aka bashi. Zan nanata, in ya faɗi magana, duk lokacin da ɗan fim ya faɗi magana, yana maimaita labarin, yana maimaita abin da wani ya faɗa ne a script da aka bashi ya karanta. Ba yana nasa rayuwar ba ne a lokacin. In ka ga yayi dariya, yana yadda ya karanta a littafin cewa a daidai wuri kaza wanda yake ba da labari a maimakon son yayi dariya ne. In ka ga yayi kuka, ya maimaita kukan da ya karanta ne a script wanda ya gani, wanda aka ce ana son kukan na gan shi a aikace. Don haka kenan ya fito da matarsa a fim ma, matar sunanta misali na yanka a ce Maryam ko Aisha ko wani abu. Ta fito a fim sunanta Kande, shi kuma sunansa Muhammad ko wani abu ko Ahmad. Ya fito a fim ɗin sunansa ko Audu ko wani abu dai ko wani sunan daban. To kaga a nan wurin labarin wancan da aka ba su a script shi fa suke maimaitawa fim, ba ainihin rayuwarsu suke yi ba. Kuma a daidai wuri kaza suna kwaikwayon labarin ne inda wani ya ce na sake ki Kande. Shi ma ji matarsa ta aure a lokacin yana maimaita wancan labari ƙirƙirarre rubutacce. Ya ce na sake ki Kande, sunanta Aisha ko sunanta na gaskiya kenan, ko sunanta Maryam ko sunanta misali Fadima ko ma wani suna, sunanta na yanka, amma sunanta na fim a ce ko Kande ne ko Lami ko wani abu ko Laraba misali. To kaga nan wurin yana mai da labari a daidai lokacin da mijin Kande ya ce ya sake ta, yana bawa masu kallon fim labari a daidai lokacin da mijin Kande ce ya sake ta, ko mijin Lami ya ce ya sake ta, ga abin da ya gaya wa matarsa Kande ko Lami, ba abin da shi yanzu a matsayin sunansa na asali Muhammad ko Ahmad yake gaya matarsa Aisha ko Maryam ko Fadima ko wani abu ba. Da haka muhakati ne, maido labari ne, ba abu ne na gaske ba, yana maida labarin abin da ya faru a script da ya karanta ne. A kiyaye wannan da kyau, yana da muhimmanci. Yana maida labari. Yanzu misali, idan malamin zaure yana ba da karatu, zai ya zo inda aka ce ana ba da misalin lafuzzan shika, matarsa kuma yake biya wa karatun a littafi. Misali, ina koyar da matana littafi a karatu, walau Alari, Ishmawi, Iziya, Risala, duk littafan fiqh. Sai muka zo babu talaki a cikin Kitabun Nikah, misali, babin da ke magana kan shika. Ina so in biya mata lafuzzan shika, yadda ake furta lafuzzan shika. Matata ta aure fa. Sai na ce idan mutum zai saki matarsa sai ya ce mata ɗallaktuki, ya ce mata na sake ki. Shikenan aure na da ita ya kare. Tunda da gasken matana ne. Abin tambaya a nan, ina faɗin lafazin ina nufin saki ne ko ina faɗi a matsayin ina biya mata karatu? Tabbas karatu nake biya mata. Idan ko karatu nake biya mata, ya nuna kenan ashe karatun ne abin izina, Ba wato karatun ne abin izina, ba wannan ɗin ba. Wannan kenan. Sannan karatun ne abin izina, ba wato a matsayin ina biya mata karatu ne, ba a matsayin ina nufin abin da nake faɗi ba. Wannan yana da muhimmanci matuƙa. Wannan zai zama kenan malami bai da iko ya koya matarsa ma karatu. Tun nan ya zo koya mata lafazin shika, ya ce mata ɗallaktuki, na sake ki, shine lafazi al-lafzu sarih lil ma'ana sahih, lafazi ƙarara akan ma'ana ingantacciyar ma'ana na in zaka ce ka saki mace sai ka ce mata ɗallaktuki. Ina kuma biya wa matana karatu ne, yana nufin ta saku kenan, tunda wannan kenan. Amma idan ɗan wasan kwaikwayo labari yake maidawa nan yadda wani ya saki matarsa, shi ko yana maida labarin, ita ma matarsa actress ce a fim ɗin, shi ma actor ne. To kaga nan wurin suna maida labarin abin da aka ba su a screen, ba rayuwarsu suke yi ba. Shi yasa ma sunayensu daban-daban. Wannan fatawa, wannan shimfiɗa da na yi, na yi, sannan kuma na tambayi Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda na farkon ma na tambaye shi, ya faɗa, ya ce, ya maimaita mun hadisi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, cewa wannan hadisi ginshiki ne, duk wani nassi da ya zo a kansa za a ɗaura shi. Duk wani nassi da ya zo na kan wani aiki sai ya dawo wannan hadisi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Yasa ko masallaci ka gina, ai aiki alheri ne, ya kamata Allah ya biya. To amma inda niyyar riya ne fa, Allah ba zai biya ba. Sai ce amma kuma jama'a sun ambace, to ai innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Komi kai, komin kyan aikin, in dai niyyar nan bata inganta ba, ba za a karɓa ba. So duk inda nassi ya je ya dawo, dole ya dawo kan wannan innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. So wannan kuma alhamdulillah, abin da ya ban mamaki, fatawa na Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu akan wannan sai ya dace da fatawar babban shehin malami na Misra, a Sheikh al-Doktor al-Ustaz Sheikh Ali Juma, Ali Guma, wanda mufti ne, shine babban mai fatawa na Misra, na ƙasar Misra, wanda ya gabata a baya. Duk duniya ta san shi a matsayin shehin malami na addinin Musulunci, makoma ne a ilimin addini. Shi ma fatawan da aka tambaye shi irin wannan da na je na tambayi Maulana Shehu, kuma amsan da Maulana Shehu ya bani, shi mufti diyar, mufti, shehin malami mai fatawan Misra, shi ma amsar da ya bayar kenan, cewa mutum ko da matarsa yake fim, in ya ce mata na sake ki a fim, ba ta saku ba, in ji shehin malami. Shi shehin malamin Misra, yadda Maulana Shehu ya faɗi a nan, shehi namu na Bauchi, haka shi ma ya faɗa a can. To amma yanzu zamani ya kawo mu cewa idan masu neman fatawa suka zo, sun ƙura kunne da idanu ne, suna jin malamin ya faɗi saɓanin abin da suka fahimta, sai su ƙalubalance shi. Wai in dai malamin bai faɗi daidai da tunanin mai neman fatawa ba, to ƙarya ya faɗi, ba daidai ya faɗi ba, son zuciya ya faɗi. Sai ka ga mai tambayan karatu yana jayayya da malamin bayan akarmakallahu ga nassi kaza, kuma ya za a yi da shi? A in dai har ya kai mu nemi fatawa wurinsa, to tabbas ko ya kai a ce mu yadda da shi a addininsa. To wannan fatawa da Maulana Shehu ya bayar, shi babban shehin malami na Misra, wanda akwai abokina Dr. mai sunan Shehi Dr. Tahir Lawal Attijani na Kano, ya sharing ɗin bidiyo ɗin, ni ma na gani ya tura a Facebook, na fatawan shehin malamin Misra ɗin cewa mutum idan ya auri mace yana fim tare da ita, ya ce mata na sake ki a fim, ba ta saku ba, saboda a fim ɗin nan suna mai da labarin waɗansu ne ba labarinsu ba. Kamar mai biya littafi ne ya zo kalman shika cewa wani ya saki wance ya faɗa misali, ba maganan shi yadda ya sake ta ba, su ma labari aka ba suka karanta. Da suka karanta labari aka ce a labarin ana so a fassara shi a aikace, suka fassara labarin a aikace, wanda shine daman business ɗin actor, wato interpreting role ne, role interpretation yake yi, abin da ake kira role interpretation. Role za a bashi a ce ya fassara role ɗin a aikace, shine acting. Labari ne ake so a ba da labarin a aikace, maimakon a riƙa karantawa ana jin gyangyaɗi. In a fim ne sai aga kaman ga abin ne da gaske na faruwa a lokacin.
Labarin yana faruwa a lokacin. To wannan a taƙaice shine abin da yake akwai. Yan uwa sun yi ta ba da shawara cewa da an rubuta title ɗin kafin mu fara. To ya riga dai ya gabata wannan, amma za mu yi taking note of that saboda gaba. Yawanci mun saba rubuta, amma wannan karan sai ya zama na sha'afa ban rubuta ɗin ba. Wannan dai a taƙaice kenan. Ina ba da shawara cewa in abu ya zama fatawa na ilimi, a saurari malamai su faɗa, sun faɗa kuma mu ɗauka mu da ba mu yi karatu ba, ma'ana mu saurari malamai sun faɗa. Magana ta ilimi dole malaman za a maida ba. Malaman ma hawa hawa ne. In fatawa ta je ta ƙoli, malaman da suka kai ƙololi, suka cika shuruɗin sharaɗin ba da fatawa, su ya kamata mu saurare su faɗa. Kuma hakan muka yi. Mutane sun yi ta tambaya na kan wannan matsala yadda suka tambaye ni kan na baya. Na koma na tambayi Maulana Shehi, kuma amsar da ya bayar kenan. Kuma shi ma shehin malami na Misra, shi ma tambayansa aka yi, shi ma ya ba da wannan amsa irin na shehin namu. To kaga wannan ya nuna ba wai shawara suka yi da juna suka ba da wannan amsa ba. Da yake karatu wanda ya ƙure shi dole zai zama wanda ya kai ga mataki na karatu irin wannan zai iso irin amsa irin wannan, in ba an samu nadirin lamari ba wanda zai zama malamai sukan saɓa a fatawan lokaci saboda kowa ga inda ya duba. To wannan kenan. Sannan daga ƙarshe kuma, na so ne magana akan abin da yake faruwa da almajirai a Kaduna, cewa gwamnatin Kaduna ta tura sojoji da jami'an tsaro sun je sun kwashe almajiran Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu a gida suna kwance. Abin mamakin, abin tausayi a ciki, abin kuma kunya shine mutanen jihar Kaduna sun zaɓi gwamnati don ta shiga dajin Birnin Gwari ne ta kwaso musu 'yan kidnapping masu sace su a hanya, ba ta shiga gidajen mutane ta ɗebo almajiran da ba su da makamai ba. Ta shiga dajin Birnin Gwari in jarumar gwamnati ce, ta kwaso 'yan kidnapping, ko kuma dajin hanyar Kaduna ta kwaso 'yan kidnapping da masu sata mutane da masu banditry. Idan ta ɗebo su, shine za a tafa mata lalle ta yi gwaninta. Amma ta je ta samu almajirai bayin Allah suna bacci 12 na dare da motoci a kwaso su, dan an tabbata cewa masu son zaman lafiya ne. Tunda 'yan ta'addan ka ai suna daji suna jiran gwamnati ta je, bata kuma je ba har yanzu. 'Yan ta'addan gasken kam suna dajin Birnin Gwari masu tada hankali, kuma su suke ciwa mutanen Kaduna tuwo a ƙwarya, ba almajirai ba. Ba mutumin Kaduna da zai ce wa almajirai sun takura shi a je a kwaso masa su, an dame shi. A'a. Abin da ake expecting da gwamnati, ta kawo aminci da zaman lafiya a dajin Birnin Gwari in dai jaruma ce. Wayannan motocin da suka je wajen mota 30 suka kwashe almajirai suka yi ta watsa musu tear gas, dajin Birnin Gwari ke jiran su, ba gidan shehi ba. Ba gidan Shehi Ɗahiru Bauchi ke jiran su ba, a dajin Birnin Gwari ke jiran su shige su shiga. Amma ba su yi jarunta da irin wannan makamai da tear gas su je dajin Birnin Gwari, sai suka je wajen miskinan almajirai da ba su da ko bulala, ba su da ko itace a hannu, suka je suka kwaso su. A'a, da suke cewa sun je sun yi rescuing yara, wai sun yi rescuing yara guda kaza daga wuraren da bai kamata su zauna ba saboda bai dace da protocol na COVID-19 ba, kuma makarantun da ba a yadda a buɗe ba suna almajiranci. A'a, Chibok girls ake so ku je ku ɗebo, ku ƙwato yaran Chibok da aka sace. Su ake so ku yi rescue, ba waɗannan ba. Waɗannan ai ba ɓata suka yi ba, iyayen sun san inda suke. Amma na Chibok har yanzu ba su san inda suke ba. Ba san inda suke ba. Wannan jaruntar muke so ku nuna, mu tafa muku, mu ce kun yi ƙoƙari, Allah ya saka muku da alheri. Gobe ma za mu sake zaɓen ku. Har shugaban ƙasa ma in kuna so mu zaɓe ku, yi ku yi. Da haka da Allah gwamnati ya kamata kar ta riƙa mai da mutane su zama kaman duk wanda yake so ya zauna lafiya a ƙasar nan to ya gagari gwamnati, shine zaman lafiyan shi. Waɗanda suka gagari gwamnatin ga su nan suna daji suna abin da suka ga dama, kuma ba a musu komai ba, har yanzu ba a kamo su ba. Sai miskinai masu karatun Ƙur'ani, wanda kowa ya san tarihin Ƙur'ani a ƙasar nan. Wannan almajiran fa yadda kowa ke da 'yancin yawo a Najeriya suna da 'yanci. A ina gwamnatin Kaduna ta samu daman cewa da datse musu fundamental human right ɗinsu na freedom of movement to any part of the country? Don me za a ce su ba su isa su zauna a inda suka ga dama ba? Ba su je inda suka ga dama, sai dai a kama su a mai da su ƙauyukan iyayensu saboda laifinsu Ƙur'ani suke karantawa.
To wannan me ya jawo haka tsakani da Allah da Annabi? Duk wanda aka san cewa yana son zaman lafiya shi ake farma. Wannan ba zai taimaka wa zaman lafiya ba. A ce an je an kwashe 'yan makaranta suna cikin gida, har ɗakunan mata an shiga. Wannan ba zai haifar da zaman lafiya. Kowa ya san Maulana Shehi, tarbiyyan da yake bamu tarbiyyan zaman lafiya ne, banda zanga-zanga, banda tashin hankali, banda wannan. Kullum maganarsa kenan. Kuma ba yana gaya mana wannan don tsoro ba ne. Ba tsoro ba ne. A'a, abin da ya kamata ne duk shugaba ya yi, saboda zaman lafiyan nan bayi da farashi. Ba ana yi don su shugabannin ba, ana yi don zaman lafiyan ya fi shugabannin tsada, ya fi ma 'yan ƙasan tsada. Zaman lafiya ya fi kowa tsada. To kamata ya yi a ce kuma gwamnati ta kiyaye, ba don komai ba saboda gudun cewa idan har 'yan ƙasa suka fahimci wannan shine yaren gwamnati, tana nuna ƙarfi da ƙwazo ne kawai kan miskinan da ba su da makami. Duk wanda suka ɗau makami ko sun gagara, ba yadda ta iya da su. Amma duk wanda ya zauna lafiya ya mata biyayya, shi ake tattakewa a nuna ƙarfin hukuma a kansa. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Gaskiya ya kamata gwamnatoci su kiyaye waɗannan, kar duk a ɗibi al'umman ƙasa a kai su bango. Ana ta sace mutane, shi ya dami jama'a. Wanda suke sace suna a hana, a Zamfara ne, a Sokoto ne, a Katsina, a dajin Birnin Gwari. Ba a gama da matsalan dajin Birnin Gwari ba, me ya kawo matsala gidan Shehu Ɗahiru Bauchi? Abinda duk jama'a ke roƙo, a hutar da su daga satan mutane a Birnin Gwari. Wayannan sojojin da aka za wai task force ko menene, dajin Birnin Gwari ake jiran su, har yau ba su shiga ba saboda matsorata ne. Amma kuma sun je gidan Shehu Ɗahiru Bauchi saboda sun san ba ma riƙe makami a wurin mu. Wannan abin da ya kamata a yi kenan. To da Allah da Annabi a nema mana zaman lafiya a Najeriya. Wallahi muna son Najeriya, muna son ta zauna lafiya, dunkulalliyar ƙasa. Najeriya ta fi kowa tsada, ta fi kowane gwamna tsada. Ba gwamnan da ya kai Najeriya tsada. Duk gwamna ana sa masa hotunan gwamnoni a ofishinsa ne don a tuna mar shi ma zai sauka. Ba gwamnan da ya shiga ofis a Najeriya bai ga hotunan gwamnoni da suka zo kafin shi ba. Wannan hotunan ba an sa masa don kwalliya ba ne, tunatar da shi ake yi. Yadda suka sauka, kai ma kana kan hanya, za a zo a rataye hoton ka layi. Duk shugaban ƙasa in ya hau shi ma zai ga hotuna saboda a nuna masa haka. To ya kamata shugabanni su fahimci haka, cewa zaman lafiyan nan ya fi komi tsada. Don Allah, in akwai gyara a harkar almajiranci, dukkan musulmi ne. Amin, da gwamnonin da suke tura a je a kwashe mana almajiran da mu ɗin duk musulmai ne. To a zauna mana a tattauna matsalan a gyara ta, in gyaran ake nema da gaske. Baka da iko ka tauye mutum haƙƙinsa na ɗan ƙasa kawai ka ce saboda gwamnonin Arewa sun zauna sun yanke shawara. Gwamnonin Arewa ba su suka halicce mu ba, zaɓen su muka yi, takara suka yi muka zaɓe su. Ba iyayen gijinmu ba ne. Ban tana cewa sun zauna sun yanke shawara. A'a, za su yanke shawara abin da zai mana amfani ne. Zaɓen su muka yi, kuma ba su da iko su tauye wani ɗan Najeriya haƙƙinsa na zama ɗan Najeriya, haƙƙinsa na ɗan ƙasa. Ba su da ikon haka. Kawai abin da suke da iko shine su tabbatar an bi doka da oda. Wannan kuma dokar in dai ya karo da dokan constitution na Najeriya, cewa duk dokar da ta yi karo da constitution, to za ta zama repugnant to the extent of its repugnancy to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Duk dokar da ta yi karo da constitution na Najeriya, to za ta zama ba, wato ta zama, duk dokar da ta zama, ta zama abin nan null and void. Ta zama ba ta da amfani matukan ta yi karo da constitution, gwargwado da ta yi karo da constitution. To tunda constitution ya ba kowane ɗan ƙasa 'yancin yawo da zama, da Allah su ma almajirai 'yan Najeriya ne, a tabbatar musu da wannan 'yancin nasu, a dawo musu. Inda gyara a ciki, a kira stakeholders, masu makarantar almajiran nan, a zauna da su, a faɗi irin gyaran da ake so a gabatar, a yi shawarwari, a gyara, a gyara, ba a hana ba, a gyara. Amma ce an rufe su, sai dukkan mu dole mu tafi boko zalla, ba mahaddaci a cikin mu, daga yau a daina samun mahaddata Qur'ani, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yau ko waƙa muke so mu haddace, muna da 'yancin mu haddace waƙa. Ga masu haddace waƙoƙi ma ba hana su ba, sai masu haddace Qur'ani.
To da Allah a riƙa kiyaye duk abin da aka san zai tada hankali. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka kiyaye kowane tashi hankali a Kaduna ne ko a Kano ko a ina ne. Allah ka yaye mana masifan da muke ciki. Amma lalle lalle a sani almajiri ma ɗan Najeriya ne, kuma baya jira wai wani ɗan boko ya gaya masa me ya haƙƙinsa. Shi matsalan 'yan boko a Najeriya shine sun ɗauka cewa duk wanda bai boko mahaukaci ne, bai san ciwon kansa ba. Wai ciwon kansa ma sai ɗan boko ya zo ya gaya masa. Shi ɗan boko wai almajirin nasara ne. Nasara shi kuma mu kuma a sauran jama'a kuma wasu saurara ɗan boko shi zai gaya musu meye ma mushkilar su, sannan ya nema musu magani. Ka zo ka kwashe yara a cikin gidaje kuma ka ce ka rescue ɗinsu ne. Ina magana rescue a nan wurin? Waɗanda suke dajin Birnin Gwari su ya kamata a je a rescue, wanda aka yi kidnapping da sauran dazuzzuka, a kuma kamo waɗanda suka yi kidnapping ɗin nasu a hukunta su. Wannan shine abin da ake jira gwamnatoci su yi, ba wai su kwashe almajirai a ɗakunan su na bacci su ce sun yi rescue ba. Da Allah da Annabi a nema mana zaman lafiya, dan Allah dan Annabi kar a tura jama'a kai su bango. Akwai mutanen da jama'a ke ganin girman su a ƙasar nan wanda taɓa su yana iya kawo barazana. Dan Allah dan Annabi a nema mana zaman lafiya. Mu dai ba a koya mana tashi hankali ba, ba a koya mana zanga-zanga ba, amma ko baya nufin wai ba mu san 'yancin mu ba. Wallahi mun san 'yancin mu na 'yan ƙasa. Duk wanda yake riƙe da ofis a ƙasar nan, doka ta bashi ofis ɗin da ƙa'ida da dokoki da komai. Baya nufin a'a jama'an ƙasa ba su da amfani sai abin da ya ci. Doka ce ta bashi ofis, doka ta ce ga yadda zai yi. Kowane ne, ko makami ka gani a ɗan sanda da soja, doka ta bashi makamin ya riƙe, kuma ta masa prescribing abin da zai yi da kuma iya limit da inda ba zai iya wucewa ba. Da haka don Allah don Annabi a nema mana zaman lafiya a Najeriya. Mu masu son zaman lafiya ne, ba ma son tashin hankali. Da fatan gwamnatoci za su lura da haka, su ci gaba da taimaka mana wajen musu biyayya, su ci gaba da taimaka mana cewa saboda mu samu a musu biyayya, mu samu a bi doka da oda. Allah kuma ya kiyaye gaba. Idan abun yana buƙatan gyara, gwamna yana da dama ya kira malamai a zauna da su a tattauna a tsai da matsaya. Ba wanda ba zai ba da haɗin kai ba yadda za a gyara harkan karatun Ƙur'ani da harkan almajirancin na a gyara shi. Amma a ce an hana haddace Ƙur'ani, me laifi? Yau ko waƙa muke son mu haddace, 'yancin mu ne fa. Ko ma me muke so mu zama? Barantana kuma Alƙur'ani wanda ake ganin sa abu ne na aƙida. Haka da Allah da Annabi a nema mana zaman lafiya a ƙasar mu. Muna son Najeriya, muna so kuma ta zama a dunkule a matsayinta na ƙasa baki ɗaya, kuma ya zama an bi doka da oda. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Fatiha. To Allah gidan. Assalamu alaikum.